Ya yi alkawarin bayar da cikakken goyon baya don tabbatar da nasarar aikin, tare da jaddada ƙoƙarin su na dawo da sauyin rayuwa tare da samar da zaman lafiya.
Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya umarci sabbin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da su kauracewa sakatariyar kwatar ƙananan hukumomin su domin hana rikici da waɗanda ake zargin ka iya mamaye ofisoshin ba bisa ka'ida ba. Da yake magana a ranar Lahadi a wajen bikin rantsar da shugabannin, Adeleke ya yaba wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun bisa bin tsarin da ya dace wajen gudanar da zaɓen. Adeleke ya taya sabbin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomin murna, ya kuma buƙace su da su mayar da hankali wajen samar da shugabanci na gari daidai da tsarin jam'iyyar PDP. To sai dai gwamnan ya umarce su da su guji shiga sakatariyar ƙananan hukumomi har sai alƙalai sun daidaita al'amarin tare da jaddada haƙuri da kuma bin ka'idojin doka.
To yayin da rikicin siyasa a can jihar Osun din akan zaɓen ƙananan hukumomi ke ci gaba da ruruwa, rahotanni na nuni da cewa rundunar 'yan sanda wata tawaga da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya tura za su ci gaba da zama a sakatariyar ƙananan hukumomin jihar ta Osun. Jaridar Punch ta rawaito cewa da majiyar 'yan sanda na bayyana cewa an umarci tawagar 'yan sandan da aka tura su ci gaba da zama a sakatariyar ƙananan hukumomin jihar na tsawon watanni 2. Rikicin siyasar jihar ta Osun ya ƙara kamari ne a ranar Lahadi yayin da jam'iyyar APC ta sha alwashin ɗaukar matakai na hana sababbin shugabannin ƙananan hukumomin na jam'iyyar PDP da aka rantsar da su samun kuɗaɗen gudanarwa na ƙananan hukumomin. A zaɓen da aka yi a ranar Asabar da 'yan takarar jam'iyyar PDP sun yi nasara a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Osun, yayin da APC ta ƙaurace wa shiga zaɓen saboda hukuncin da wata kotun ɗaukaka a ƙara ta yanke.
A nan kuma kotun masana'antu ta ƙasa da ke zamanta a Legas ta bayar da umarnin mayar da magatakardar majalisar dokokin jihar Legas Olalekan Onafeko bakin aiki. Umarnin da ya biyo bayan karar da Onafeko ya shigar a gaban kotu, inda ya buƙaci a dakatar da waɗanda ake ƙara da ka ayyana Babatunde a matsayin magatakarda har sai an saurari karar. Onafeko ya kasance magatakarda na majalisar kafin ranar 13 ga watan Janairu, lokacin da aka tsige Mudashiru Ajayi Obasa a matsayin shugaban majalisar, inda aka zaɓi mataimakiyarsa a lokacin Mojisola Lasibonanda a matsayin sabuwar kakakin majalisar. Har ila yau, tsige Obasa ya sa Onafeko ya rasa mukaminsa, inda aka naɗa Babatunde Otsun a matsayin wadda zai mai gurbinsa. To sai dai mai shari'a MN Esowe ya bayar da umarnin cewa Babatunde ya daina ayyana kansa a matsayin magatakarda na majalisar dokokin jihar ta Lagos.
To nan kuwa ƙungiyar masu harkokin sufurin motocin haya a Najeriya NATO ta ayyana damuwarta akan illar da matakin gwamnatin tarayya ka iya haifarwa na hana motocin dakon man fetur mai cin lita 60,000 bin manyan titunan ƙasar daga ranar 1 ga watan Maris domin magance haɗura da motocin ke fuskanta. Shugaban na NATO na ƙasa Yusuf Uthman ya shaida manema labarai cewar da matakin haramcin zai iya rage yawan man fetur a yankin arewa, wanda ya dogara kacokan akan jigila daga depo-depo na kudanci zuwa gidajen mai da ke arewacin Najeriya. Uthman dai ya bayyana cewar NATO na nazari akan al'amarin tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da mambobinta domin tantancewa, musamman ma irin asarar da za a iya fuskanta akan abin da ya shafa da hadar kuɗi wanda zai iya kaiwa sama da naira biliyan 300 a ɓangaren masu zuba jari. Ya kuma nuna damuwarsa akan rayuwar direbobi kusan su 2,000 da yaran mota su 2,000 da kuma iyalansu waɗanda haramcin ka iya shafa.
Yanzu idan muka tsallaka ga ɓangaren lafiya, rahotanni sun tabbatar da cewa a Najeriya an samu mutane akalla 80 da suka rasa rayukansu bayan da suka kamu da cutar zazzaɓin lasa, kamar yadda hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta bayyana, inda aka bayyana cewa an samu mutane 80 da suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar lasa a mako guda daga ranar 3 ga watan Fabrairu zuwa ranar 9 ga watan Fabrairu. A hukumar ta bayyana haka a cikin wata sanarwar ta fitar a ranar Lahadi, inda ta bayyana cewa mutane 80 ne suka rasu daga cikin mutane 413 da suka kamu da cutar ta lasa a cikin jihohi 11 a lokacin da aka gudanar da binciken a makonni 6, da hukumar ta NCDC ta bayyana cewa ana ci gaba da samun karuwa da kaso 19.4 na waɗanda suka kamu da cutar idan aka kwatanta da kaso 17.5 da aka samu a cikin shekarar 2024, inda cutar ta lasa aka bayyana cewa an samu mutane 73 da Suka kamu da ita a can jihar Ondo da Edo da Bauchi, da wanda aka kuma yi jihar Ondo ce ke jan ragama, inda mutane 34 suka kamu a jihar ta Ondo, sai kuma mutane 21 a jihar Edo da mutane 18 a jihar Bauchi.
To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, rahotanni na nuni da cewa dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka waɗansu 'yan fashin daji guda 23 a can jihar Zamfara a ƙarshen mako. A ce waɗansu rahotanni dai da suka shafi harkokin tsaro, an yi nasarar ƙaddamar da har-haren akan 'yan ta'addan ne bayan da aka samu waɗansu bayanan sirri masu muhimmanci. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa dai 'yan bindigar waɗanda ake zargi suna da alaƙa da fitaccen shugaban 'yan fashin dajin nan Ado Alero, an tabbatar sun bar ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara domin shiga waɗansu yankuna da suke makwabtaka da ƙaramar hukumar don yin satar shanu. Haka kuma rahotannin sun ƙara da cewa sai dai dakarun sojojin ƙasar nan sun yi nasarar bibiya tare da gano inda aka yi ƙoƙarin aiwatar da hare-haren na 'yan fashin daji, inda kuma aka yi musu kwanton ɓauna tare da kashe da dama daga cikinsu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da mu.
Mu ne Elite Global World Travel and Tours Limited, kuma mun san muhimmancin bukatunku na tafiye-tafiye, shi yasa ba za mu taɓa sakaci da burinku ba a kowane yanayi, tun daga mallakar tikiti ko visa zuwa hajji da umara, musamman a watan Ramadana da sauran watannin musulunci masu falala. Alaƙa da mu shine tafiya da gwani, mu kammala muku komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shawagin ku na cinikayya, kasuwanci ko fita karatu da ƙarin ilimi, muna muku hidimar jirage, masaukai da shawarwari mafi dacewa. Elite Global World Travel and Tours Limited, mun daɗe muna yi, kuma abokan hulɗar mu kullum sai san barka. Domin haka ku tuntuɓe mu a yau ku cimma burin tafiye-tafiye nan nan kusa da nan gaba. Farawa daga yanzu, muna nan a lamba 335 Suite 3, daura da Fidelity Bank, kan titin Gidan Zoo a garin Kano. Lambar waya 09068888898 da 08066111988, ko ku biyo mu ta shafukan sada zumunta. Elite Global World Travel and Tours Limited, ƙudurinmu isa da saukar ku lafiya.
Yanzu mai sauraro, za mu tsallaka ga ƙasashe na ƙetare, inda a zaɓe da aka gudanar a can ƙasar Jamus, Friedrich Merz ya lashe zaɓen, wanda aka bayyana cewa Frederick ya bayyana magoya bayansa cewa yana sane da irin abubuwa da kuma ayyuka da suke gabansa a halin yanzu, inda ya samu nasara ne bayan durƙushewar jam'iyyar haɗaka da tsohon shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz ya haɗa a shekarar ta gabata, inda a halin yanzu Merz ke bayyana cewa zai dukkanin miya domin ganin ya warware matsalolin da al'ummar ƙasar Jamus ke fuskanta, wanda ya haɗar da durƙushe tattalin arziki da kuma rufe iyakokin ƙasar da ka 'yan gudun hijira da bakin haure da ke haurawa, inda bai na buƙatar haɗin kan al'umma domin ganin ya cimma dukkanin abubuwan da sanya a gaba a shekaru 4 da zai yi na jan ragamar ƙasar ta Jamus.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban rukunin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa matatar mai ta Dangote a halin yanzu tana da sama da lita miliyan 500 na man fetur a cikin ma'ajiyarta. Da yake magana a wani rangadi zuwa matatar wadda aka samar ta dala biliyan 20 da ke Lekki a can jihar Lagos tare da ministan makamashi na ƙasar Zambia Makozo Chikwet a ƙarshen mako, Dangote ya bayyana cewa matatar man fetur ɗin tasa a halin yanzu tana samar da isasshen man fetur da ake amfani da shi a cikin gida Najeriya da ma fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Ya bayyana cewa matatar man a halin yanzu tana da hannun jari na naira biliyan 600, inda ya bayyana cewa Najeriya ba za ta iya shan kashi 50 cikin 100 na man fetur ɗin da matatar ke tacewa ba. Kalaman Dangoten da yana zuwa ne mako guda bayan da hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa ta danganta bayar da lasisin shigo da man fetur daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin Najeriya da gazawar matatun cikin gida wajen samar da kashi 50 na man fetur ga Najeriya a kullum.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta lallasa Manchester City da ci 2-0 a wasa da suka fafata, wanda ya ƙara wa Liverpool maki 11 a saman teburi. Dan wasa Mohamed Salah shine ya taimaka inda ya zira ƙwallo ɗaya, sannan ya taimaka aka zira ƙwallo na biyu a ragar wanda ɗan wasa Dominic ya zira.
Labaran abubuwan da suka faru Rana mai kama da ta
To a rana irin ta yau ɗin 24 ga watan Fabrairu a shekarar 2010, shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya dawo Najeriya bayan ya shafa watanni 3 a ƙasar Saudiya sakamakon rashin lafiya. Bayan ya shafe kwanaki 93 ne dai ba tare da yin aiki a matsayin shugaban ƙasa ba, Yar'adua ya dawo Najeriya, sai dai ba a da masaniya akan takamaiman rashin lafiyar tasa. Haka kuma a rana mai kamar ta yau ɗin 24 ga watan Fabrairu a shekara ta 1966 aka hamɓarar da gwamnatin Kwame Nkrumah, shugaban ƙasar Ghana na farko. Nkrumah dai na kan hanyarsa ta zuwa birnin Hanoi na ƙasar Sin lokacin da ya samu labarin juyin mulkin da aka yi masa. To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewar wani rikicin siyasa na neman kunno kai a cikin jam'iyyar APC bayan da ministan, ƙaramin minista kenan na ayyuka, yi gargaɗi a kan illolin da ke tattare da kalaman shugabancin jam'iyyar APC na Kano. Haka zalika an ji yadda ƙungiyar NATO ta yi gargaɗi akan matakin gwamnatin tarayya na hana manyan motocin dakon man fetur masu cin lita 60,000 bin manyan titunan ƙasar nan. Ƙungiyar da ta bayyana cewa matakin ka iya kawo illa ga jigilar man fetur zuwa arewacin Najeriya daga kudanci. Haka zalika ɓangaren kiwon lafiya an ji yadda aka samu mutane kimanin 80 da suka mutu a sakamakon cutar lasa cikin mako ɗaya a Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa mun tabbatar da cewar wato Pedro ya yi nasara a zaɓen shugabancin ƙasar Jamus. Tokarin magana mu a wannan rana na bayyana cewa ruwa baya tsami banza, ruwa baya tsami banza. A madadin Kolawole Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.